Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 90. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Rufuwa suka yi akanta da tambaya cikin tashin hankali. Ganin ba za ta ba su amsa ba, suka kama ta isuwa cikin gida. Mai gadi ya bi su da ledar Ramadan basket. Na ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Tambayar duniya su Hajiya Turai sun yi ma Nuratu da ke kuka tamkar wadda ake yankawa, amma ta ƙi ba su amsa. Sai da maman ta balbale ta da masifa sannan cikin kuka ta sanar musu komai. Su ma duk shiru suka yi cikin tsananin ɓacin rai, musamman ma mamansu. Hajiya Turai ce ta ce, "Amma dai Kamila bata kyauta ba. Ni da muka yi waya kin ga ai ce min tai zai zo wajen Nuratu ɗan zanta. Kana kuma ya bata hasifin azumi da samari ke ɗan bama 'yan matansu a yanzu. Shine za su bari ya taho da wata kuma?" Ɓacin rai ya hana maman su Nuratu iya cewa komai. Cikin fushi ta fusgi waya da nufin kiran mamin. Hajiyan Turai ta riƙe mata hannu ta ce mata, "Me zaki yi?" Cikin ɓacin rai ta ce mata, "Kiranta mana yaya Turai. Banda rainin hankali, ta san har yanzu ba ta da fawa ɗin ɗan kusa ɗan nata za ta saka mutane yin asara a banza? Kana kuma ya zo yana wulaƙanta mana yarinya?" Kallon ta Hajiya Turai ta ce mata, "To ke banda abinki ke da bata san kina garin ba? Kawai kin ga ki bar ni da ita. Dan ni ba Kamila zan yi wa ba, yarinyar zan wulaƙanta. Sai na saka ta nadamar dawowa rayuwar ahalin Darma. Shi kanshi Ajwat ɗin zan koya masa hankali. Dan ban ga wanda zai taɓa min Nuri yayi bacci lafiya ba ko da ke ce da kika haife ta. Dan ni ba yayar uba bace kawai, uwa ce." Sosai zuciyar su maman Nuratu ta yi mata sanyi. Shi yasa take matuƙar son Hajiya Turai. Don akwai mutunci da ƙaunar juna sosai a tsakaninsu tamkar ba yayar mijinta ba. Kai kaf a dangin su uban su Sahiban da Hajiya Turai kawai suke ɗasawa. Ba komai ya kawo hakan ba sai halinsu ne da ya zo ɗaya. Sannan Nuratun tun daga yaya Hajiya Turai ta ɗauke ta ta riƙe, kasancewar ita har yanzu Allah bai ba ta haihuwa. Mijinta ma ya jima da rasuwa, shi yasa suka baro Lagos inda suke zaune suka dawo nan Abuja. Sai dai da yake tana business, ko da yaushe kafar tana hanyar Lagos ɗin da Dubai da China. Shi yasa Nuratun ke zuba tsiyar da yadda take so a garin na Abuja. Dan ƙazamin gata Hajiya Turai ke mata, wanda duk abin da ta nema sai ta mata shi. Wannan yasa take jin ta a babbar yarinya diyar manyan mata masu kuɗin Abuja. Don ubansu dai ba wani kuɗin arziki ne da shi ba. Hasali ma da bazar Hajiya Turai ɗin yake rawa shi ma. Hajiyan Turai da ta raka Nuratu ɗaki ta ce ta kwanta, tana fitowa ta tashi. Wayarta ta ɗauka ta kiran Sille. Bugu biyu kuwa ya ɗauka kamar yadda ya saba, cike da yaudara ya shiga yi mata kirari da fasa mata kai. Nuratu ce, "Kaga Sille, yanzu ba lokacin kirari ba ne, tsaya ka ji." Nuratu ta faɗa muryarta a shaƙe. Ɗan ɓoye murmushi yayi daga can. A zahiri kan murya a dake kamar wanda bai san komai ba ya ce mata, "Ina jin ki uwar ɗaki na, me ke faruwa? Waye taɓa min ke ga fushin maza? Don wallahi ina iya tada Abuja har da fadar shugaban ƙasa." Murmushi Nuratu ta yi a karo na farko. Shi yasa take matuƙar ji da Sille a rayuwarta. Take kuma taɓa duk wanda ta so hankalinta kwance don shi ne garkuwarta. Ta sha saka shi ya naƙasta mata duk wanda ya nuna mata yatsa a garin Abuja. Wallau namiji ko mace. Numfashi ta fesar mai raɗaɗi kafin ta shiga faɗin. "Aiki nake so kai min akan jakar yarinyar can da ta ma AA asiri ta aure sa." "An gama uwar ɗaki na, ƙafafu za a cire mata ko kuwa hannaye ko fuskar za a yi ma ɓalli-ɓalli irin wanda kika yi ma Huzuna ko kuma maya ma take ma?" Nuratu kwashewa ta riya dan fuskar Huzuna ɗin ce ta faɗo mata a rai ta ce masa, "Kai Sille ɗan duniya ne. Daɗina da kai baka mantuwa sam. Ita wannan ai ta wuce ɓalle-ɓallen Yarabawa. Dan tabbas zunubinta mai yawan gaske ne. Zan turo maka abin da nake so a yi mata. Kuma a satin bikina bayan sallah za ka yi mata haka. Dan ina so a ci shagalin bikina tana asibiti kwance rai a hannun Allah don uban ubanta." "An gama babbar yarinya. Ku ne Abuja, ku ne masu riƙe da ƙasar gabaki ɗaya."
Don masu mulkinta a tafin hannunku suke tunda kullum tsaye suke a gaban ku haihuwar tsofaffinsu. Sosai Nuratu ta sanya dariya har da kwanciya. Cike da jin ƙunshinta ya ragu ta ce masa, za a ga saƙo a lalita ka Sille. Daga haka suka yi sallama ta yanke kiran. Daga can dariya Sille yake ce da ita. Sai kuma ya ƙara gudun motarsa mara fasali ya ci gaba da bin bayan su AA da ke tafiya a hankali kamar waɗanda baya son su isa gida. Tun fitowar su AA daga gida yake bibiye da su har gidan su Nuratu. A kan idanuwansa komai ya faru, sai dai baya jin su kasancewar can nesa ya fakin dankar AA lura da shi. Dan tun mami na waya da Hajiya Turai cewar ga AA ɗin nan zuwa wajen Nuratu Haula ta tura masa saƙo. Shi ne ya zo ƙofar gidan ya tsaya. A zatonsa AA ɗin ne kawai zai fito. Amma sai ga shi da wani ne a motar. Shi yasa ya fasa aikata abin da ya niyya ya shiga binsa a baya har ƙofar gidan su Nuratun. Dan yana son ya gan shi da kowane ne. Bai samu ganin hakan ba tun da dai ba su fito a motar ba. Sai yanzu da Nuratu ke sanar masa. Da haka ya ji wani kalar karsashin abin da yake shirya ma ransa. Yau fa in har bai kashe AA da Manal ba. Yau fa in har bai kashe AA da Manal ba to sai ya raunata musu wani sashe na jikinsu kuwa. To fa, mu kuwa mun ga bala'i. Sannan a hankali AA ya gangara gefen titi ya fakin. Don tun da suka baro gidan su Nuratu Manal ta yi masa ɗif. Ta ma ajiye taf ɗin nan ta kau da kanta gefe fuskarta a haɗe. Hannunta ɗaya da yake ajiye a saman cinyarta ya kamo cikin nasa, ɗayan kuwa tallafa da haɓarta tana kallon waje. Yanzu ɗin ma bata ko motsa ba balle ta juyo ta kalle sa. Hakan ya sake tabbatar masa fushi take yi da shi. Lips ɗinsa ya ɗan ciza kaɗan, sai kuma ya matso kusa da ita gab yana sake rumtsa hannunta cikin hannayensa biyu gaba ɗaya. Da wani irin murya mai taushi da fitar sauti can ƙasan makoshi ya furta cewa, "Bestie?" Ƙin amsawa ta yanzu ma. Sai ya sake matsowa jikinta sosai har faffaɗan ƙirjinsa na kwanciya a kafaɗarta. Hannunsa ɗaya ya sa ya kamo fuskarta da shi. Hannunsa ɗaya ya sa ya kamo fuskarta da shi yana ƙoƙarin juyo da ita inda yake. Amma sai ƙoƙarin hana hakan take yi ita kuma. Bai bar ta ba har sai da ya juyo da ita yanda yake so. Sai ta lumshe idanuwanta kawai. Guntun murmushin da ya tsaya masa a iya lips ɗinsa ya saki. Cikin sake sanya sautinsa ya ce mata, "Kin gaji?" Juyar da fuskarta ta yi ƙoƙarin sake yi ya riƙe ta da kyawu tare da faɗin, "Bacci ne?" Shiru ta masa nan ma ya kuma cewa ni ne? Nan ma shiru ta kuma yi. Oh, kishi ne? Yanzu kam sai ta buɗe idanuwanta da suka kankance ta zabga masa harara. Sosai ya saki wani sassanyen murmushin da ya daki zuciyarta. Babu shiri ta ƙasa da idanuwanta tana tura masa baki. Murmushi ya sake saki ba tare da ya ce komai ba ya janyo ta ga baki ɗayanta ya rungume ta a jikinsa. A tare suka sauke ajiyar zuciya mai nauyin gaske. Yayin da zukatansu ke wani irin bugawa da sauri da sauri a tare. Sake kankame ta yi sosai yana jin tamkar ya shigar da ita cikin jikin nasa ta narke kawai ta zama jininsa. Ita ɗin ta daban ce a rayuwarsa. Irin daban ɗin nan da baki ya kaɗan ya iya furtawa. Ya rayu da ita ne a rayuwar da bai yi da kowa ba. Ya kasantu da ita ne irin kusancin da bai samu da kowa ba. Ya shaƙu da ita irin shaƙuwar da bai yi da kowa ba. Ita ɗin rabinsa ce a rayuwa. Ita ce abokiyarsa. Abotar da bai taɓa yi da ɗan uwansa namiji ba. Dan zai iya cewa sai da suka rabu sannan ya san ya zauna tare da ɗan uwansa namiji har su yi mu'amala irin ta abota. A hakan ma kuma bai taɓa sakin jiki da kowa ba. Ko da rabin kwatar yadda suka kasance da ita ne, har gara ma Rafiq. Shi ma kuma dan ya kasance ɗan uwansa ne na jini. Tsintsinkewar da jininsa ke yi sakamakon jin saukar ɗumin hawayenta a cikin ƙirjinsa ya sa shi ɗago ta daga jikin nasa. Ƙoƙarin hana hakan yake yi. Amma sai da ya nasarar ganin hawayen kuwa. Bestie, kuka? Ya faɗa zuciyarsa na wani kalar hankoro. Kau da kanta ta yi ƙoƙarin yi da ɗan hanzari ya riƙo fuskar tata. Bai yi wata wata ba a karo na farko na rayuwarsa ya manna tattausan leɓɓansa a kan nata. Ni ko mai karatu na ce yau ana cin amanar Abba. Jama'a ku kawo ɗauki. Daga bashi a rarrakiya zai ci amanar Abba a titin gwamnati.
Sosai jikinsa ya shiga wani irin harmutsawa har cikin brain ɗinsa. Ilahirin ƙofofin gashinsa suka shiga bubbuɗewa. Domin al'amarin ya zo masa da wani irin girma na gaske, sakamakon abin da ya ɗauki tsawon shekaru yana dannewa ta tsiya-tsiya. Tsaf ya kanainaye Hajiya Manala ta yadda ba ta da damar yin wani yunƙuri ko da na motsa kanta ne. Sumbatar da yake cikin rikicewar yanayi da birkicewar tunani. Sai dai hakan bai saka shi kasancewa a rashin nutsuwar da Allah ya azurta shi da ita ba. A kowane irin yanayi AA nutsatsen mutum ne mai cike da kamala da dattako. Nutsuwa akan komai halittar AA ce. Sannan a cikin jinin jikinsa take. Matuƙar nisan kiwo ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa suka tafi ya manta inda suke. Don kuwa tuni ya fara ƙoƙarin warware mata bel ɗin jikinta da take ta ƙoƙarin ganin ta riƙe ta hana shi hakan. Amma ganin yadda ya matse ta a cikin kujerar hakan ya gagara. Har Allah ya bashi nasarar ya kice shi ya tura hannayensa a bayanta ya fara kici-kicin sauke zip ɗin bayan rigarta. Zuwa yanzu kan matuƙar ƙololuwar tashin hankali da birkicewar zuciya Manal ta shiga. Dan tsabar tsoro da firgici zuciyarta neman buɗewa take gida biyu. Abu biyu ne ke ta maimaita kansa a ƙwaƙwalwarta a wannan gaɓar. Tsoro mai tsananin gaske da flashback na wasu shekaru da suka shuɗe a rayuwarsu. Sai dai tarihin irin wannan gaɓar ba zai taɓa goguwa ba har abada. Dan tabo ne da ya riga ya tambari a rayuwarsu na har abada. A hankali ta sakar masa wani irin kuka da kai ma bayansa duka don ta fahimci kamar ya manta ita ce bestinsa. Sai dai babu alamar ya san tana yi, don har ya yi nasarar sauke zip ɗin nata ya kai ga hook ɗin bi ɗinta yana kici-kicin cire su suma. A daidai nan kira ya shigo cikin wayarsa. Kiran da ya saka komai tsaya masa cak har da fitar numfashinsu. Ba wai kiran ne ya tasiri ga AA ba. A'a, sautin da ke tabbatar masa da kiran daga wane ne ya tasiranta a gare sa matuƙa. Ya fi sakan 10 bai iya motsawa ba balle ya zare jikinsa. Kafin ya zare lips ɗinsa akan nata a hankali. Sai dai ya kasa raba jikinsa a nata. Sai ma sake kankame ta da yayi nafin sakan 20. A lokacin da ya ja jikin nasa baya ya koma a nasa mazaunin, Jacob ne ya ba ma Manal daman cusa kanta a cikin ƙafafuwan da ta kankame jikinta waje guda gaba ɗaya. Jikin nata kuma sai wani kalar rawa yake yi na tsoro da shiga firgici. Ga kunya mai tsananin gaske da bata taɓa shiga tsakaninta da shi ba a rayuwarta. Zuciyarta kuwa babu abin da take sai rabewa da komawa ta tsuke kanta da kanta. Kiran Abba da ya sake shigo masa ne ya sa shi ɗaukar ruwan da ke gefen sa ya ɓalla murfin ya shiga kwankwaɗa. Duk da uban zafin da yake da shi. Shi kanshi bai san tun yaushe ruwan yake a motar ba. Sai da ya sha kusan rabi ya kife kansa a stiyarin mota yana mai da numfashi. A karo na uku kiran Abba ya sake shigowa. Sai yanzu ne ya samu damar daidaita kansa da ƙyar ya ɗaga wayar. Ajwat, kana kallon ƙarfe nawa kuwa? Sai ɗaya ta yi za ku dawo gidan? Nutsatsiyar muryar Abba ta daki cikin kunnuwansa. Idanuwansa AA ya lamshe ya sake buɗewa da ƙyar. Cikin ƙoƙarin ganin muryarsa ta kuma samun nutsuwa ya ɗan gyaran muryar maƙoshi kafin ƙasa-ƙasa ya ce, "Ga mu nan insha Allahu Abba." Shiru Abba ya sautin shaƙaƙƙiyar muryar ta AA na dakar masa zuciya. Dan duk wanda ya san shi ya ji shi a yanzu zai fahimci akwai lauje cikin naɗi. Amma kasancewarsa dattijon arziki sai cewa yayi, "Oke, ku yi sauri Umma ɗinku na son kwanciya." Daga haka ya yanke kiran. Ido AA ya sake lumshewa ya buɗe a karo na barkatai. Shi kanshi da ya duba ya ga ko ƙarfe nawa ne yanzu sai da ya ji zuciyarsa ta girgiza. Har ga Allah bai san sun jima a haka ba. Dan sai yake ganin ma kamar ba su wuce minti 30 da fitowa ba. A karo na farko ya maida birkitattun idanuwansa akan Manal da take duƙe har yanzu. Lallausar fatar bayanta da hasken fitilar titin ta hasko ya zuba ma idanuwa. Sai farar bi ɗin jikinta da ta yi matuƙar dacewa da fatar tata. Ga ta fes-fes babu wani alamar datti a tattare da ita. Numfashi ya sake ja a fisge, kafin cike da kasala ya kai hannunsa kan zip ɗin rigar tata zai ja mata sama. Zaram ta miƙe zaune sosai idanuwanta shaɓar-shaɓar da hawaye. Shi dariya ma ta so ba shi ganin yadda ta wani zazzaro masa idanuwa alamar gargaɗi.
Ƙasan zuciyarsa kuwa sai ya ji kamar yana jin nauyinta shi ma. Musamman da wani gefe na rayuwarsa ke maimaita masa kalmar "Bestinka ce fa. Amma ka rufe idanuwanka ka aikata mata wannan abin kunyar har ka nemi sakin layi." Kauda tunanin ya gefe, murmushin gefen baki na suɓuce masa. Amma sai ya daure a tausashe ya ce, "Ya haƙuri, zip ɗin zan rufe miki. Idan kuma kina son abbanki ya gane, to a bar shi a hakan. Kawai kin ga na huta, sai mu wuce sashin mu kawai ya sallame mu." Ai da mugun gudu ta duke ƙasa alamar ya rufe mata. Yanzu kam sai da ya murmusa kaɗan kafin ya kai hannunsa ya ja zip ɗin. Ya zo daidai jikin bi ɗinta ya dakata. Hug ɗin ya yi ƙoƙarin maida mata, duk da dai ya cire su, saura ɗaya jal ya rage masa. Ramsa idanuwa Manal ta da ƙarfin tsiya har ya kammala ya ƙarasa ja mata zip ɗin. "Oya, wanke fuska sai mu wuce. Idan kuma a samu hotel a nan kusa sai mu ƙarasa to." Bai gama rufe baki ba ta ɓalla murfin motar. Ba tare da ta kalle sa ba ta warce gorar ruwar hannunsa ta juya ta fara wanke fuskarta. Murmushi Ashraf ya saki. Tare da kai hannunsa ya shafa lallausar sumar kansa da ke lashe kuɗaɗen da shi ma kanshi bai san adadinsu ba. Ko da ta gama bata kalle sa ba, nan ta yadda gorar a ƙasa ta mai da murfin ta rufe. Sai kuma ta matsa jikin murfin mota ta takure. Bai ce mata komai ba sai hankicif ɗinsa mai ƙamshi da ya miƙa mata kawai. Ɗan kallonsa ta suka haɗa idanuwa. Ta sauri ta janye nata tana fuskar hankicin ɗin kawai. Nan ma murmushi ya yi ma motar ki suka ci gaba da tafiya. Sai dai yanzu gudu yake sosai saɓanin ɗazun. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai ga su a gaban ƙaton gate ɗin gidan nasu. Ko da suka nufi sashin Ummu, saɗaf-saɗaf Manal ke tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu.
Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.